To fa ce ku ce ya balle bacin da hoton nan ya fito wanda ke nuna alamun da cewa fa ana taka kafet ɗauke da sunan Muhammadu a fadar mai martaba Sunusi Lamido Sunusi. Har wasu ma suna cewa idan da a zamanin Imam Malik ne fa sai an yi wa ko in ce wannan hukuncin bulala ne. Bara ku ji kaɗan daga ciki.
Wallahi tallahi, Sunusi Lamido, in kana zamanin Imam Malik, billahi lazi la ilaha illa huwa, sai ya sa an yi ma bulala.
Wanda ba sani ba, wannan shine ainihin hoton a inda aka rubuta mai martaba sarkin Kano Khalifa Muhammadu Sanusi na biyu, wanda mai martaba Sunusi Lamido Sunusi tuni ya fito ya bada martani akan wannan abin da ke faruwa. Bara ku ji kaɗan daga ciki.
Me aka rubuta kan kafet ɗin nan? Aka ce mai martaba sarkin Kano Khalifa Muhammadu Sanusi na biyu. Shi kan wannan annabin ina ne? Rubuta yanzu an rubuta Khalifa Muhammadu Sanusi na biyu. Wane ne zai ga wannan sunan ya ce sunan annabi? Ina fata an fahimci karatun.
Well, bidiyon mai martaba dogo ne, amma a bidiyon nashi da yana so ya ce fa sunan da aka rubuta sunan shi ne nashi, ba wai na annabi ake nufi ba.
Ka taka sunan Annabi Muhammadu dan kana ganin cewa sunan ka ne, waya baka shi? Yaushe ya zama sunan ka?
Well, akwai ra'ayikan mutane da yawa akan wannan batun. Wasu suna ganin da cewa ba laifi ba ne, domin ko anguwarku idan akwai wani mai suna Muhammad zaka ji wani ya kama sunan shi ya kutuntuma ashar. Wannan baya nufin wai ka zagi annabi ba ne. Wasu kuma suna ganin da cewa ko kowa zai yi bai kamata a gani a fara mai martaba sarkin Kano ba. Domin na farko shi Halifa Tijjaniya ne, kuma ko kowa zai yi bai kamata a ce shi yayi ba. Babban abin tambaya a nan shine, shin me ra'ayinku dangane da wannan batu? Allah ya sa mu dace.